Najeriya ta kwashe 'yan ƙasarta fiye da 2,000 daga Sudan. Ministan wutar lantarki ya yaba wa shugaban ƙasa kan kammala madatsar ruwan Zungeru a jihar Naija. Babban hafsan sojin Najeriya ya bayyana a gaban kwamitin bincike. Faɗan Isra'ila da Falasɗinawa na ƙara tsananta.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Sunana Nura Muhammad. Hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje NiDCOM ta ce zuwa yanzu an yi jigilar 'yan Najeriya 2,246 daga Sudan mai fama da yaƙi. Shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar, Abdulrahman Balogun, ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a, lokacin da yake ƙarin haske kan ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na kwashe jama'arta da suka maƙale a rikicin na Sudan. Ya ce a ranar 3 ga watan Mayu an kwaso mutane 94, maza 73 sai mata 16 a jirgin sojan saman ƙirar C-130, yayin da mutum 374 kuma suka isa Najeriya a jirgin kamfanin Air Peace. Balogun ya ƙara da cewa a ranar 5 ga watan Mayu, 'yan Najeriya 130 ne suka biyo jirgin Tarco, sai kuma wato ranar 6 ga watan na Mayu aka samu mutum 131 da suka biyo jirgin daga Port Sudan. Akwai kuma mutane 202 da suka isa Najeriya ranar Lahadi daga Port Sudan ta jirgin Tarco. A jawabin nasa ya ƙara da cewa wasu 'yan Najeriya 410 cikin jirgin Max Air sun baro ƙasar ta Sudan, sai wasu 322 a Azman da suka taho daga filin jirgin sama na Aswan ranar Lahadi. Balogun ya ƙara da cewa jirage biyu daga kamfanin Tarco sun kwashe 'yan Najeriya 133 ɗauke da yara bakwai da jarirai tara, sannan wani kashin fasinjoji 126 tare da yara 12 da jarirai 41 da suka isa Najeriya daga Port Sudan ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ya kuma ce 'yan Najeriya 123 sun bi jirgin Tarco a ranar Laraba daga Port Sudan, yayin da wasu 136 kuma suka isa Najeriya a ranar Alhamis. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yaba wa gwamnatinsa bisa ci gaba da aikin samar da wutar lantarki daga Zungeru a jihar Naija. Ministan wutar lantarki Injiniya Abubakar Aliyu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tare da shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan makamashi Sanata Gabriel Suswam tare da Gwamna Abubakar Sani Bello na jihar Neja. Injiniya Abubakar Aliyu ya ci gaba da cewa ƙara yawan megawatt 700 a ma'aunin wutar lantarki na wato na ƙasa ko shakka babu babban nasara ce. Gwamnan jihar Neja Alhaji Abubakar Sani Bello ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa kammala aikin kasancewarsa na huɗu a jihar, yana mai cewa 'yan Neja da sauransu za su amfana da irin wannan aiki. Alhaji Abubakar Sani Bello ya ce ko shakka babu al'ummar jihar Neja za su samu wutar lantarki tare da ba da damammaki ga al'ummomin da ke kewaye da su daga horar da su a guraben ayyuka da sauransu. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor ya bayyana a gaban kwamitin bincike mai zaman kansa na musamman kan zargin da wato kan zargin take haƙƙin ɗan adam a ayyukan yaƙi da 'yan tada ƙayar baya a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Bayyanar Janar Irabor a gaban kwamitin ya biyo bayan rahoton da kamfanin dillancin labarai na Reuters Ya wallafa na zargin sojojin Najeriya da aiwatar da zubar da ciki da kuma kisan gilla kan ƙananan yara a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Baya dai rundunar sojin Najeriya ta musanta cewa tana gudanar da wani aiki mai suna Operation No Living Thing a wannan yanki na ƙasar. Tsohon kwamandan rundunar na bakwai da ke Maiduguri, Brigadier Janar Haruna Abubakar Garba, a nasa bayanin ya ce, wato nasa bayanin a gaban kwamitin, ya musanta zargin da ake musu, inda ya dage cewa Operation No Living Thing an yi shi ne wato a Saliyo a ƙasashen yammacin Afirka lokacin yaƙin basasa. Faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinawa ya ƙara yin muni a jiya Juma'a, a daidai lokacin da tsagaita wutar ke ƙara gushewa. Zuwa yanzu dai mutane 31 ne suka rasa rayukansu a faɗan da ake yi, wato a faɗan da ke tsananta, 30 daga cikinsu kuma Falasɗinawa ne. Ƙasashe da dama dai na ci gaba da kiraye-kirayen dakatar da ƙazamin rikicin, wanda a cikinsa jiragen yaƙin Isra'ila ke tsananta ruwan bama-bamai kan sassan yankin Gaza, yayin da su kuma mayaƙan Falasɗinawa ke mayar da martanin harba ɗaruruwan makaman roka. Ba da jimawa ba ne dai ƙungiyar Islamic Jihad da ke fafutukar kare yankin Falasɗinawa ta ce dakarun Isra'ila ta kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Iyad Al-Hassan sakamakon ruwan wutar jiragen yaƙin da suka yi wa gidansa da ke wani yanki mai cunkoson jama'a a tsakiyar Gaza. Halin da ake ciki, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta duƙufa wajen ƙoƙarin shiga tsakani domin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta na dindindin. To duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.